Radiyallahu ta'ala anhu kan magana ita ɗariƙa. Sai aka ce, akar maka Allah, shin yanzu tilas ne ga kowane musulmi ya anshi ɗariƙar Tijjaniya ko kuma ya anshi wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun waliyan nan? Sai Tijjaniya ya shiru ce, eh, a'a, eh, a'a, eh. Inda za ta shigo sai ce bari buga mana misali ta hanyar likitanci. Ya ce yanzu misali kamar sai a samu mutum bai lafiya, kuma ya san bai lafiya, kuma ya yarda bai lafiya. In mun lura wannan duka mataki mataki ne, mara lafiya na iya shiga cikin wa'annan halayen, ko dai bai san bai lafiya ba, ko kuma bai yarda bai lafiya ba, haka ne ko? Ko kuma ya ƙi yarda cewa yana lafiya, bai lafiya. To shi ta ce idan mutum ya san bai lafiya, idan mutum bai lafiya, ya san baya da lafiya, ya kuma yadda baya da lafiya, to wannan mutumin in dai har yana son waraka, to ya je ya ga likita. Menene wurin shi? Dole ne ya je ya ga likita. Sai ta jami ce wannan ta wannan fuska kenan. To idan mutum ya je wajen likita, misali kamar nan ofishin aka maka Allah, ofishin ɗin kuɗi da muka kai likita ne misali. Idan mutum ya zo bai lafiya, daga zuwa shi daga bugu labule kawai shi ne sai zo zai ce, a assalamu alaikum, kuka taba kai abin nan, ina jin kaza ke damu na, ka da Allah rubuta mun kaza, rubuta mun kaza, ka ci gaba da ba likita labarin abin da kake so rubuta maka. Saboda Allah, za ku shirya da likita? Ba za ku shirya da likita ba. Amma idan ka shigo, likita zai ce maka zauna kan benci ko zauna kan kujera. Idan ka zauna, me ke tafe da kai? Kana faɗi, likita yana rubutawa, kana faɗi, likita yana rubutawa har akai. To daga nan ya gama rubutu, sannan sai ya ji maka tambayoyin da zai maka. Daga nan dai ai zai rubuta magungunan da ya kamata ka je ka amfani da su. In kana son waraka, me ya kamata ka yi? Haka ya kamata ka yi. Sai ta ce to wannan ta ɓangaren maganar kiwon lafiya. Ta ɓangaren magana an san ɗariƙa kuwa, ya ce idan mutum har ya yarda, idan kai mutum har ya san yana aikata zunubi, ya yarda abin da yake aikatawa zunubi ne, ya kuma san cewa ba abin da zai kai mutum wuta illa zunubi, to wajibinsa ne ya nemi ɗaya daga cikin likitoci wanda suka san maganin yadda za a yi a goge zunubi, a goge zunubi, ya za a samu kusanci da manzon Allah, ya za a samu kusanci da Allah, ya samu ɗaya daga cikin waɗannan ce yana so ɗora shi bisa hanya. Shi wata ce to wannan game da ainihin abin da ya shafi an san ɗariƙa kenan. In mutum na so, ba dole ba ne, amma kuma lalle ne mutum ya bi hanyar da ya kamata. Hanyar da ya kamata ta ɗin nan ko ita ce hanyar da zai bi wadda za ta sadar da shi zuwa ga fadar manzon Allah, ma'ana ta goge mishi zunuban shi, ta sadar da shi zuwa fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙara masa kusanci da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Haka yake, Allah ya saka malam da alkhairi.